Gaskiya na farko da zaka iya gaya wa kanka a matsayinka na wanda ya aure, gaskiya na farko da zaka fara gaya wa kanka shine ka ɗauka cewa idan kana son kwanciyar hankali da zaman lafiya a gidanka, ka ɗauka cewa duk wani mace bata da zurfin hankali, bata da kaifin tunani, she is not matured. Duk wani mace, komin shekarunta, ko ta kai shekara 70, bata da zurfin hankali, bata da kaifin hankali. Ka ɗauka cewa dukkan mata suna tunani kamar ɗan shekara 10 ne. To nan ne zaka fara samun kwanciyar hankali na farko. Idan ka san wannan, to zaka san yadda zaka yi tsari da dokokin da zaka tafiyar da gidanka. Na farko kenan. Na farko shine ya mutumin da ya girma, babban mutum, yake iya zama da yara, tunda dai mata suna tunani kamar yaro ne. Duk girman mace, duk shekarunta, tana tunani irin na yaro ne. To ya babban mutum yake zama da yaro? Ya ake mu'amala da yaro? Shine yanzu amsar da zan baka. Idan ka riga da ka fahimci cewa dukkan mata suna tunani kamar yaro ne, basu da kaifin hankali, basu da kaifin tunani, to wannan shine nasara na farko da zai baka dama ka iya jagoranci da tafiyar da gidanka da samun kwanciyar hankali na farko da zaka samu a cikin gidanka. Idan ka san wannan, shine nasaranka na farko da zaka fara samu. Ka fahimci cewa wannan duk girmanta tana tunani kamar ɗan shekara 10 ne, kuma bata da kaifin hankali, bata da kaifin tunani. Wannan shine nasaranka na farko. Amma duk namijin da bai san cewa mace tana tunani kamar ƙaramin yaro bane, bata da zurfin tunani, bata da kaifin hankali, wannan shine matsalan da zai samu har abada a rayuwar shi. Ba zai taɓa fahimtar mace ba. Da zaran ka fahimci mace, yadda kake da kaifin hankali, kake da kaifin tunani, kai ma haka mace ya kamata ta zama, to nan ka samu rashin kwanciyar hankali, kuma ba za ka taɓa samun fahimtar mace ba a rayuwanka har abada. Amma da zaran ka fahimci cewa duk girman mace tana tunani kamar yaro ne, kuma bata da kaifin hankali, baka da zurfin tunani, to ka samu nasarar kwanciyar hankali da kuma fahimtar ƴa mace a rayuwanka. Ko da za ka samu matsala da ita, matsalar zai zama kaɗan saboda ka riga da ka fahimce ta. Idan ka fahimci mace, yana zama abu mafi sauƙi da za ka iya zama da ita, da kuma za ka kawo tsari da dokoki da tafiyar da gidanka. Kowane babban mutum ya riga da ya san cewa duk mutumin da yake wasa sosai da ƙaramin yaro, to yaron nan wani lokaci ba zai ringa ɗaukan shi da muhimmanci ba, ba zai ringa ɗaukan shi serious ba, ba zai ringa ɗaukan maganar shi da muhimmanci ba. Akwai lokacin da za ka yi wasa da shi, akwai kuma lokacin da za ka zama very serious saboda ya ringa ɗaukan maganarka da muhimmanci. Na farko shine ka yi amfani da wannan method ɗin, coffee method. Na farko shine dole ne ya kamata ka san cewa tunda kowane mace, duk girmanta, duk shekarunta, tana tunani ne irin na yaro, to ya ake zama da yaro a matsayinka na mai kaifin hankali ne mai kaifin tunani? A matsayinka na mai kaifin hankali da kaifin tunani, wanda zaka iya mu'amala da yaro ƙarami, wanda za ku zauna da shi, ya fahimce ka, ka fahimce shi, sannan kuma ya girmama ka, ka girmama shi, sannan kuma ya respecting naka, ya ji maganarka, ya zamana cewa yana ɗaukan ka da daraja. Na farko shine duk wani babba ya riga da ya fahimci cewa akwai lokacin da za ka yi wasa da yaro saboda ka jawo shi a jikinka, ka kawo akwai danƙon fahimtar juna da soyayya tsakaninka da yaronka. Za ka yi wasa da shi. Akwai kuma lokacin da za ka zama very serious, ba wasa, saboda ya gane cewa wannan abun da kake nufi, you mean serious, nan ka zo serious ne, nan ba wasa. Kana so ya maka wani abu, wani lokaci kuma ka yi wasa da shi, kun yi dariya, wani lokaci kuma dole ka zama serious, because shi yaro bai da kaifin hankali, bai da zurfin tunani. Duk lokacin da kake wasa da shi kullum, shi yana ɗauka cewa kullum a cikin wasa kake, ba zai ɗauki maganarka da muhimmanci ba. So dole ne ya san cewa akwai ranar wasa, akwai kuma lokacin hukunci, akwai kuma lokacin da you are serious. Za ka ɗauka yadda police yake treating mutanen Najeriya. Ya police yake treating mutanen Najeriya shine police abokin kowa ne. Zai yi wasa da kai, zai yi dariya da kai, amma idan ka yi laifi, ba sani ba sabo, zai hukunta ka, ba don komai baya son ka ba, saboda me? Wannan laifin yana so ya eliminate nashi a society, yana so ka daina wannan abun saboda ka zama mutumin kirki. To haka zalika ma yaro, to haka ma matanka. Matanka za ka mai da ita kai abokiyarka ne, abokiyar zamanka ne, abokiyar hiranka ne, abokiyar mu'amalanka ne.
You understand? Life partner naka ne, soulmate ɗinka ne. To amma akwai lokacin kuma za ka ajiye batun abokantaka saboda ka gaya mata gaskiya. Kana gaya mata gaskiyan nan ba wai baka son ta ba ne, sai kana son ya zamana cewa a zamantakewanku da ita akwai tsari, akwai dokoki, sannan kuma every wrong action there is consequence. Duk abun da ta yi mara kyau akwai abun da za ka yi hukunci, akwai abun da za ka gaya mata gaskiya, akwai abun da kuma za ka fahimci ita tana tunanin irin na yaro ne, za ka kau da kanka. You understand? Akwai abun da za ka kau da kanka, akwai abun da kuma za ka yi shiru. You understand? Akwai abun da kuma za ka yi hukunci saboda kar ya maimaitu. To haka ma yaro. Akwai lokacin da ka mishi hukunci ba wai baka son shi ba. Shi yasa Malam Bahaushe ya ce idan ka ƙi naka duniya su so shi. Wato idan ka yi hukunta yaronka, duniya za su ga tarbiyyan shi su so shi. Idan kuma ka so yaronka sosai baka son kuskuren shi, sai duniya su ƙi shi saboda ya lalace. Wa yake son yaron shi ya lalace? Babu yaron da zai girmama babba idan babban nan baya mishi hukunci idan ya yi laifi, baya discipline nashi, baya kallon shi as authoritative father. Me nake nufi da authoritative father? Shine baban da yake hukunci lokacin da yaro ya yi laifi, ba wai baya son shi ba, saboda yana son yaron shi ya yi girma. Haka zalika matanka. You understand? Matanka ba abokiyar gabanka ba ne, ‘yar uwarka ne, abokiyarka ne, amma dole ka ringa gaya mata gaskiya. Dole ka gaya mata gaskiya. Dole in ta yi laifi ka yi hukunci. You understand? Ba wai baka son ta ba, saboda kana son tarayya ta zama mutumiyar kirki. Ta zama matan da idan ta fita za a ce matan wane ka yayi sa'a. Ta zamana cewa kowa yana alfahari da ita ba kai kaɗai ba. Iyayenka suna alfahari da ita, iyayenta suna alfahari da ita, mutanen anguwa suna alfahari da ita. Idan aka yi alfahari da ita, an yi alfahari da kai. Kuma idan iyayenta suna alfahari da ita, suna alfahari da kai saboda sun ɗauki yarinya sun baka, kana kawo musu tarbiyya. Za ka siya wa matanka kyauta. Haka yaro ƙarami idan kana so ya girmama ka sai kana mishi kyauta. Za ka je ka siyo kyauta ka ba shi. You understand? Wani lokaci kuma za ka nuna mishi babu. Haka ma matanka za ka yi mata kyauta, wani lokaci kuma ta yi haƙuri babu. You understand? Ka koya mishi akwai, ka koya mishi babu. To haka zama yake. Ba wai ba ka son ta ba. Kana son ta. Shi ma babban yaro, zama da mace, kar ka zama irin namijin da all the times yana tare da matan shi all the times 24 hours. Yana kawo ta gaji da kai, yana kawo raini wani lokaci. Dole ne ko baka da aboki ka ƙirƙiro aboki, ko baka da gun zuwa ka ƙirƙiro gun zuwa saboda me? Ka ringa ba wa matanka space. Ba wa matanka space shine zai sa ta ringa tunaninka. Tunani kuma yana ƙara soyayya. Ba wai baka son ta ba. Ba wanda baya so ya zauna wanda yake so, wanda yake so da shi, wanda suke zama tare. Ba wanda yake so a ce ba zai zauna wanda yake masoyin shi ya ringa zama da shi all the times a gu ɗaya ba. A'a. To amma abin da yake so a gaya maka a nan shine ka koyi ba da space. Ba da space yana ƙara danƙon soyayya da kuma mutunta juna. Duk wani lokacin da ka ga cewa mace ta yi missing naka, sai ka ga tana son ka, sai ka ga soyayyan ya ƙaru, sai ka ga tana muradinka. To haka ma yaro. Sometimes akwai lokacin da za ka yi wasa da shi, sometimes akwai lokacin da aka ba shi gap ka zama serious ya gane cewa lalle wannan mutumin serious ne. Sai ka ga cewa kana samun problem kaɗan ne tsakaninka da matanka saboda ka fahimci yanayinta, ka fahimci yadda take tunani, sai ka fahimci mutum za ka zauna da shi. Babu babban mutum wanda ya manyanta idan zai ɗauki decision, hukunci a gidansa, zai je ya samu ƙaramin yaronsa ya ce masa, "Kai, me kake ga za a yi yau a gidan nan, ko kuma me kake ga ya kamata in yi?" You understand? No, a matsayinka na babba kai za ka ba da directives ne, ka ce kana so a yi kaza. Amma ya zamana cewa kai ne kake ba da directives, ga abin da nake so a yi. Kana da mata, ga abin da nake so ki yi, ina so yau a mana miyan kuɓewa. A'a, wata rana kuma za ka nemi ra'ayinta, amma ba kullum ba. You understand? Ba wai kuma ba ka son ta ba, a'a, kana son ta, kana ƙaunar ta. Babu babban mutum da zai je yana gaya sirrinsa wa ƙaramin yaro. Haka ma sirrinka ba kowane sirrinka ba ne za ka gaya mace. You understand? Ba wani babban mutum da zai je yana gaya sirrin gidansu ya je yana gaya matan shi. Sirrin gidansu sirrin gidanku ne.
Tsakaninka da ita wannan matanka ne, akwai abin da za ku yi discussing da ita na rayuwa, akwai limitation, komai yana da iyaka. Ku yi subscribing YouTube.